Ko kun san cewar yin wannan aikin yana iya kawo zaman dukiya, ma'ana yana iya kawo zaman arziki a hannunka? Wasu suna yin kasuwa suna samun kuɗi amma sai su ga kuɗin baya zama. Wani kasuwan ta lalace. To kai ko da baka da kuɗin ka tsaya ka yi wannan aikin, na rantse da girman Allah. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya wannan aikin sai Allah subhanahu wataala ya masa arziki. Wallahi sai ya samu arziki. Ko mace ce ko namiji, wallahi sai ta samu arziki, sai ya samu arziki. Wannan aikin ana yin sa duk sabon wata idan ya tsaya watan musulunci ake fara aikin zuwa sati 2 na wannan watan. Haka duk wata za a rinƙa yi, dan Allah dan annabi ka yi shekara ɗaya kana yi. Na rantse da girman Allah, mutane wasu ma waɗanda suka san ka da a cikin musifa da talauci, wallahi sai sun dawo suna gaya maka maganganu. Abin nufi ana sai sun zo suna zargin ma wai shin wani ta yaya yake samun kuɗi, wasu ma su rinka ganin kauce hanya kai. Kuma na rantse da girman Allah ba kauce hanya kai ba, kawai ka nema gurin mai kayan ne kuma ya baka. Domin wallahi daga Allah ya buɗe maka bakin ƙofan malam ta fara gudado maka, sai a kama mamakinka. Magabata da za ku ga wasu masu arziki ne sun samu arziki, sun samu arziki, sun samu arziki, ya dawwama arzikin har jikokinsu ma ku ga ba su talauci. Wallahi addu'a ce, addu'a ce. Amma fa da sharaɗi mu rage bacci. Kar ka ce wai kana son ka rabu da talauci kuma malam ka kwanta tun ƙarfe 8 na dare ko ƙarfe 12 na dare sai ƙarfe 6 ko sai ƙarfe 7 na safe za ka tashi sannan ka ce za ka rabu da talauci. Ta yaya? A rage bacci. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mu rage bacci. Wa min al-laili fasjudu lahu wasbihu laylan ɗawila. Saboda haka mu ta sujjada a cikin dare. Za mu yi bayani yadda aikin yake yanzu in Allah ya so ya yarda. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayin alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda sirrin yake. Sirrin istighfari ne. Istighfar. Za a yi istighfari miliyan 1 a sati biyun nan. Abin da ake da buƙata kwana 10 na farkon watan ya zama na istighfari kake miliyan 1, 100,000 kullum. A wannan kwana 10 na sabon watan ka tabbatar ka haɗa istighfari miliyan 1. Kwanaki 4 na gaba kuma kai ta yi la maqatu'atin wala mamanu'a, la maqatu'atin wala mamanu'a. Haka za ka yi ta maimaita, haka za ki ta maimaita ‘yar uwa. Shi la maqatu'atin wala mamanu'a yanda ake yi, a shi dan dawwama arzikin, idan arzikin ya zo maka ya zauna kada ya ƙare. Yauwa, shi yasa ake karanta shi bayan sallar la'asar kafin magariba. Idan rana ta ɗanyi a sanyi ta yi ƙasa za ta faɗi, sai kai alwalanka a tsaye, kar ka zauna, ka rinka la maqtu'atin wala mamanu'a, la maqtu'atin wala mamanu'a, la maqtu'atin wala mamanu'a. Idan aka kira sallan sai ka tsaya a yi sallah, daga an idar da sallah sai ka ci gaba da la maqtu'atin wala mamanu'a, la maqtu'atin wala mamanu'a har zuwa kiran sallar isha. Haka za ka yi babu adadi, babu adadi. To idan ka yi shi haka, sai ya zamana a dai cikin wannan sati biyun kullum duk bayan sallar farillanka guda 5 ka karanta astaghfirullah. Ana fahimta? Ƙafa 500, ƙafa 500 haka za ka yi shi. Dan Allah dan annabi, in dai har ka san talauci ya dame ka, talauci ya dame ki, kina son ki samu kuɗi, kana so ka samu kuɗi, ka yi wannan aikin. Ka ɗauki tsawon shekara ɗaya kana haka. Na rantse da girman Allah sai ka ga yadda Allah zai ma arziki. Allah ya datar da mu baki ɗaya.